Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين ومن المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينة، وفي القبر مؤنسا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيذل ويشقى، ولا تجعلنا من الغافلين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin shirinmu na kalmomin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Shirin kalmomin Ubangiji Subhanahu wata'ala shiri ne da yake kawo wa mai sauraro, ko in ce mai kallo da sauraro, karatun Alkur'ani tare da hanyoyin kyautata karatun Alkur'ani mai girma. Kamar da shirin ko darasin ya saba kasancewa, muna kan fara da bayani dangane da abin da ya shafi kyautata karatun Alkur'ani mai girma ko kuma hukunce-hukuncen da suka shafi tajwidi a larabci kenan. Kamar da muka ɗauko darasin namu tiryan-tiryan, mun zo mun yi bayani akan abin da shafi lamatu sawakin, lamomi ko lamai da suke da ainihin wato ɗauri. Zaka ga ka zo kana cikin karatu, zaka ga ka zo cikin karatu, halakin zaka samu lamun ta zo da ɗauri a cikin kalmar da kake karantawa ko ayar da kake karantawa. Mun yi bayani hukunce-hukuncen da suke iya biyowa, hukuncin da ka iya biyowa, misali ko ta zo a cikin suna, ko ta zo a cikin aiki, ko ta zo a cikin harafi, daidai gwargwado an riga an yi wannan bayani din. A yau darasin da mu ɗauka shine abin da ya shafi idgami, ko in ce shigarwa. Za mu ji cikin darasukan da muka gabatar a baya, mun yi ta bayani akan idgami, a shigar da harafi cikin harafi, idgami nuni sakina, idgami misakina, idgam alam shamsiya, duk mun yi wannan bayani, ko kuma a shigar da harafin da ke a cikin wato ɗauri, lamun ta zo da ɗauri a shigar cikin ra'un, ko a cikin da ta cikin ainihin wato mimun da sauransu, lamun ko ra'un. To a yau idgami ko abin da ya shafi idgami da kasa-kashensa ko rabe-rabensa, za mu ga ya kasu akalla zuwa kashi uku zuwa huɗu. In aka ce idgami shine shigarwa, ka ɗauki harafi ka shigar da shi cikin wani harafi. To ba tare da an tsawaita zance ko dogon bayani ba, a shigar da harafi cikin harafi wannan yana zuwa a kusan kamar kashi uku zuwa huɗu. Akwai mutamathilaini, mutaqaribaini, mutajanisaini, wa in kana mutaba'idaini shine na hudun. Wasu malaman ba su fiya la'akari da shi wajen abin nan hukunci ba, ko kuma shigo da shi cikin abin wanda da ya fi abin nan bayani sosai, ainihin wato idgami ya fi shiga ko shigarwa ya fi shiga sosai. Abin waɗannan guda uku na farko da na faɗa su ne mutamathilaini, mutaqaribaini da kuma mutamathilaini, mutajanisaini. To a dunkule, a cure, idan muka ce idgami shine shigarwa, ka ɗauki harafi ka shigar da shi cikin harafi. To yana zuwa a kusan kashi biyu ko uku. Kashi na farko ya zama harafin na farko mai ɗauri ne, harafi na biyu kuma yana da wasali. To sai ka ɗauki harafin farko ɗin cancakat sai ka sashi a cikin na biyun, sai ya zama za ka yi furici ne da harafi na biyun ba da na ɗayan ba. To irin wannan idgamin suna ce da shi idgamul saghir, wato yana da sauƙi, ba shi da wahalar aikatuwa, shi sa sai zama ƙarami. Idan kuma harafin ya kasance na farkon shi ma mai wasali ne, Na biyun mai wasali. To ka ɗauki wannan na farkon ka shigar da shi cikin wannan na biyun, yana buƙatar sai ka ɗaure na farkon sannan ka shigar da shi cikin na biyu ɗin. To wannan sai suka ba shi suna idgamul kabir. Akwai kuma idgamul mutlaq, wanda shi kai tsaye idgami za a yi, amma ya sha bamban da wancan na farko da na biyu, wanda in Allah da za mu yi bayanin su dalla-dalla. To a wajen idgamul kabir ko saghir, wanda a ruwaya ta Hafs abinda yake yi shine idgamul saghir, kusan zan ce wanda yake banta ma da idgamul kabir kamar da Imam Shatibi ya kawo shine Abu Amr al-Basri, kuma kusan Susi ya fi ƙarfi wajen idgami shi ma'anan, kamar da yake cewa wadunaka al-idgham al-kabira wa qutbuhu Abu Amr al-Basri fi tahaffala. Wannan idgham al-kabir abin da ya shafi abin nan harafi mai wasali a shigar da shi cikin harafi mai wasali, kamar misali salakakum, manasikakum, khalaqakum, haka waɗannan duk ainihin wato zaka tarar da harafai ne guda biyu, na farko mai wasali, na biyu mai wasali, amma a tankwara ko kuma a ɗaure na farkon a shigar da shi cikin na biyu. Wannan shine idgamul kabir. To wanda muke magana akan sa shine idgamul saghir, harafi mai ɗauri a shigar da shi cikin harafi mai wasali, wanda shine muke da shi cikin ruwaya ta Hafs an Imam al-Asim. Idgam a nan gurin rabe-raben nasu kamar da na faɗa, akwai mutamathilaini, akwai mutaqaribaini, akwai mutajanisaini. Shi ne Imam Jamzuri ke cewa da Tuhfatul Atfal yake cewa in fi sifati wal makharij ittafaq harfani fal mithlani fihi ma ahaq, wa in yakuna makharajan taqaraba wa fi sifati ikhtalafa yulaqaba mutaqaribaini aw yakuna ittafaqa fi makharajin duna sifati huqiqa بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وفهمنه بالمثل كوكما بالمثل. Wato idan harafi ya zama cewa a zatinsa, kamar yadda Imam al-Ja'bari yake faɗa cewa idan harafi guda biyu suka zama zatinsu ɗaya ne ko kuma sunansu ya zo ɗaya, to za a samu idgami. Amma idan ya zama cewa zatin, ma'ana idan na ɗauke da kashi na farko zatinsu ɗaya, zati abin da ake nufi a nan mafitarsu ɗaya, yanayin yadda suke fita ɗaya ne. Mun sani cewa ko kuma yadda muka ɗauka a darussukanmu da suka gabata, harafi ko kuma in ce harafai a wajen fita daga mafitarsu sun sha bamban. Wasu kaga cewa mafitarsu ɗaya ce amma yanayin fitarsu daban, wasu kuma mafitarsu ɗaya ce kuma yanayin fitarsu ma ɗaya ce, wasu mafitarsu ba ɗaya ba ce amma yanayin fitarsu yakan kusantar da ɗaya. To ana samu irin wannan. To wannan aka samu na farkon mafitarsu ɗaya, yanayin yadda suke fita ɗaya, to nan idan za ka shigar da wannan mai ɗauri irin wannan cikin wannan, to ya zama mutamathilaini min babil idgham mutamathilaini, ma'ana masu kama ɗaya, iri ɗaya. Kamar misali ba'un da ba'un, mimun da mimun, jimun da jimun, duk ɗaya harafan wannan da wannan duk iri ɗaya. To wannan idan ka ɗauki harafin da ya zo a farko ka shigar da shi cikin wannan na biyun, wannan mai na farko mai ɗauri, wannan na biyun mai wasali, to ka yi abin da ake ce da shi idgham mutamathilaini. Idgham mutamathilaini. Kamar misali alam nakhluqukum la salakakum, da ce yake cewa salakakum idrib bi asaka alhajar, idrib bi asaka alhajar. Idan ka ce idrib, kaga ka san ba'un, ba'un ɗin nan ta farko tana da ɗauri, bi asaka alhajar, ba'un ta biyu tana da wasali na kasra. To sai ka ɗauki wannan ba'un ta farko mai ɗauri ka shigar da ita cikin wannan ba'un ta biyu mai wasali. To a nan gurin zamu ce kai idgham saghir mutamathilaini, ko kuma in ce idgham mutamathilaini saghir, duk wanda ka faɗi ɗaya ne, ko ka ce idgham mutamathilaini saghir ko idgham saghir mutamathilaini, ƙaramin idgami wanda ba shi da wahala wajen aikata shi, tunda ka ɗauki harafi ne mai ɗauri ka shigar da shi cikin mai wasali. To irin wannan shi ake kira daga idgham mutamathilaini, masu kama ɗaya, saboda mafitarsu ɗaya, Yanayin yadda suke fita komai nasu ɗaya ne. Wannan shine idgham mutamathilai. Sai dai akan togace wasu halaye da suke zuwa, gashi zaka tarar da harafai ne guda biyu irinsu ɗaya, wajen rubuta su iri ɗaya ne, sai dai amma kuma sunansu ɗaya, amma wajen fitar su sha bambam. To a nan ana istisna, a togace su banda irin wannan halayen, duk da cewa mutamathilai ne, amma saboda cewa a lokacin sunansu ne kawai ya zo ɗaya, yanayin wajen fitarsu ba ɗaya ba ne, to sai a canza, ba zai zama idgami ba, lallai sai a yi izhari a nan gurin. Misali idan harafin ya zama mai ɗauri ne na farkon, to amma sai ya zama cikin harafin madda, to a nan gurin ko da na biyun ya zo irinsa ne, sunansu ɗaya, to ba za a idgami a gurin ba. Qalu wa hum fiha yaqtasim. Qalu, kaga qalu, wawun ɗin da ta zo a ƙarshen qalu harafi ne na madda, wawun ce kuma. Harafin da ya zo na biyu mai wasali, wa hum, wa wawun ne, sunansu ɗaya da na farkon da na biyun ɗin sunansu ɗaya, amma sai dai wajen fita waccan wawun ta farko ta sha bamban da wawun ta biyu da ta zo, domin qalu mafitatta wannan wawun ɗin jauf ne, amma wahum fiha wawun ɗin da na faɗa mai wasali ita kuma mafitatta ainihin wato shafatain ne, wa wahum, wahum fiha, kaga sun sha bamban kenan, duk da sunansu ɗaya, amma saboda mafitarsu ta sha bamban, to a nan gurin ba za a idgami ba, sai a yi ainihin wato izhari, sai a bayyanar da kowanne, qalu wa hum fiha. Haka ma idan ya zama min bab maddulin, misali harafin ya zo da ɗauri amma harafin da ya zo da kafinsa mai fataha ne, a samu misali wawun guda uku, shi ana gurin za a yi idgami. A samu wawun guda uku, wawun ta farko mai wasali, wawun ta biyu wasalin kuma fataha, wawun ta biyu mai ɗauri, wawun ta uku mai wasali. To a nan gurin shi ma za a shigar da idgami, ta biyun za a shigar da ita cikin ta ukun. Awau wa nasaru, awau wa nasaru, sai ka ce awau wa nasaru. A inda kuma ake toga cewa shi ma ba a yi idgami, kamar misali idan ya zo da sakta, sakta ha'un ta zo misali, amma kuma za a yi sakta a gurin, to ha'un ta biyu da ta zo ba za a shigar ba, saboda ka yi sakta a gurin, ka ɗan tsaya a gurin, ka baka ja numfashi ba, ka ɗan tsaya sai ka ci gaba da karatu. Misali maliya halaka anni sultaniya, maliya, kaga maliya wannan ha'un ce a ƙarshen ka tsaya a kanta, to amma saboda ruwayar da kake karanta da ita, ruwayar Hafs, akwai sakta a gurin, to ba za kuma ka ce maliya halaka anni ba, maliya halaka, la, maliya, ka ɗan tsaya, ka yi tsaya kaɗan ba tare da jan numfashi ba, ka yi gaba. To lokacin da aka ci gaba da karatu ba za ka yi idgamin wannan ha'un ɗin cikin ha'un ba, sai ka ce maliya halaka anni sultaniya. To a wajen da yake da sakta, a wajen da yake da harafin madda, wanda harafin madda da ya zo a farko na harafi ne na madda, na biyun ba na madda ba ne, harafi ne mai wasali, to nan gurin ba za a yi idgami ba ko da kwa iri ɗaya ne, saboda an togace daga cikin wancan idgham mutamasilai ne aka bar wannan, wa'ancan kuma aka ce ban da su, saboda ka'ida ta karatu da malamai suka kawo a nan gurin. To wannan dai a taƙaice shine idgham mutamathilai ne. Yanzu ya rage mana mu ɗauki idgham mutaqaribaini, idgham mutajanisaini, mu yi bayani su kuma yaya suke zuwa, kuma ya ake idgamin nan nasu su kuma. Mun dai ji cewa mutamathilai ne shine harafai guda biyu su zo, na farko mai ɗauri, na biyu mai wasali, a shigar da na farkon cikin na biyun mai wasali, amma ya zama da cewa mafitarsu ɗaya, yanayin fitarsu ma ɗaya. Wannan shine a taƙaice idgami mutamathilai ne. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗauki abin da yake shafi mutaqaribaini ko mutajanisaini, sai kuma mu ɗora mutajanisaini, sai kuma mu ɗora insha Allah. A nan za mu tsaya da wannan darasi namu ko kuma wannan bayani namu na tajwidi. Insha Allah sai a darasi na gaba sai mu ɗora. Sura da take gaban mu a yau wadda za mu karanta ita ce sura ta ainihin wato 78 idan ka ɗauko irge daga sama, kuma ita ce Suratun Naba. Suratun Naba Tana ɗauke da ayoyi kusan 40. To insha Allah yau za mu karanta rabinta. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu sai su bugo waya idan bayan na gama karantawa don ba da tasa gudunmawa ɗin kamar yadda shirin ya saba gudana. Insha Allah yanzu zan karanta ba da ɓata lokaci ba, sai kuma a bugo waya. Amma yan uwa masu kallo, wajen bugo waya, wajen karantawa, ya zama da cewa ana karantawa daki-daki, dalla-dalla, ba tare da an abin nan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. وخلقناكم أزواجا. وخلقناكم أزواجا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا. وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. لنخرج به حبا ونباتا. لنخرج به حبا ونباتا. وجنات ألفافا. وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Za mu tsaya nan insha Allah a wannan darasi namu na yau, sai a darasi na gaba sai mu dora insha Allah. Masu kallo da sauraro, Kuna da dama da za ku buɗe ainihin wato tarho ɗinku don bugo waya kuma ku ba da taku irin taku gudunmawa ɗin insha Allah. Sai dai watakila kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda ko in ce kafin mu samu kira, kamar yadda na bayani a darasin da ya wuce, idan muka kalli waɗannan ayoyi cikinsu akwai wasu akam ko hukunce-hukunce da lalle lalle ya kamata mu tsaya a kansu sosai, mu bi mu kula. A wajen ja'alna akwai lamun da ta zo a cikinsu da ɗauri. Wannan lamun ɗin hukuncin ta bayyanawa, ma'ana a izharinta. Kada kusancinta da lamun da nunun, ko kuma ce kusancinta da nunun ya zama na cewa an yi idigamin lamun ɗin cikin nunun. Da yawa kuma za ka ji ana irin wannan kurakuran da sauransu, wanda malamai sun yi bayani sun nusar wajen kula da wannan misali da ke cewa wa haris ala sukuni fi ja'alna an amta wal maghdubi ma'a dalalna, kamar da al-Imam al-Jazari ke faɗa, yake cewa wa haris ala sukuni fi ja'alna, ka kiyaye ɗaurin nan na ja'alna, domin yawanci sai ka ji an ce ja'alna a shigar da lamun ɗin cikin nunun, wannan kuskure ne. Ja'alna, ka bayyana da lamun ɗin nan, ka ɗaure ta a jita sosai, kuma sai ka bayyana da nunun ɗin da ta zo a bayanta. Ba kuma tsayawa za ka yi a kanta ba wajen faɗa don ka tabbatar da fitar lamun ɗin a ɗaure da kuma nunun. Za ka wuce da karatunka, sai dai ka kula sosai wajen karantawa, ko kuma ki kula sosai wajen karantawa wajen bayyanar da lamun ɗin da ke kai. Kada nunun ɗin ta jamu zuwa ga shigar da wannan lamun ɗin cikinta. Waja'alna an-nahara waja'alna al-laila waja'alna, wannan ɗaya kenan. Abin da shafi lamun kenan wajen bayyanar da ita a ɗaure, kamar da yake cewa wa haris ala sukuni fi ja'alna an'amta. Haka wajen lafazin an'amta, kada ka ce ani amta ko ana amta, wannan shi ma wannan abin nan kuskure ne. Insha Allah za mu tafi wata rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Africa TV3 daga birnin Khartoum a kuma ƙasar Sudan.
Uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kun barkanmu da sake saduwa a cikin shirin domin kyautata wa iyali.
Iyali, kalmar iyali a Hausance ana nufin wato abubuwa ne guda uku. Na farko ana nufin ita mace kanta.
To idan muka duba ta wani ɓangaren, shi ma miji takan iya zamanto ya shagala da ibada da sauransu. Su wannan
ba komai kenan. Malam magabata kenan. Wanda wani a jikin mace murmushinta kawai, in ya ga mace mai wushirya to ba ruwan shi da shauran ɓangaren jikinta, shi wannan kawai yake so.
Da zarar na kalli mace za ta faranta mara, koko akwai iya waɗansu abubuwa da takan iya yiwuwa ya zamanto zai zamanto shine dalilin da zai sa ni in ji daɗi idan na kalle ta.
In na ce mace ta gari, haka ba ana nufin kyau ba ne fa. Kyan jiki daban, kyan siffa daban, kyan sura daban, kyan ɗabi'u kuma daban. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu domin mu ci gaba da tattaunawa a yadda ya kamata a yi mu'amala tsakanin miji da matarsa, yadda ya kamata shi miji ya kyautata matarsa, da yadda ya kamata kuma ita ma mace ta kyautata mijinta. Hakanan kuma shauran 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da zuriya duk sun shigo ciki.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yan uwa masu kallo da sauraro, kar amanta ana ta da gidan talabijin na Africa TV 3, kuma ana tare da shirin kalmomin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Mun karanta ayoyi 20 cikin suratul Naba, kuma yan uwa masu kallo da sauraro suna da dama da za su buga waya Don ba da tasu gudunmawa ɗin. Bayanin da ya mana kafin mu tafi hutun rabin lokaci shine kula da wajen kalma. Malama Fatima daga Najeriya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عما يتساءلون.
Na'am.
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. أم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Ko za ki maimaita min karatun wa banaina mu ji?
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Sab'an sab'an shidada.
Rufe bakin.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
نعم جدا.
Yayi.
Yayi.
وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Ki daure alfasli ɗin nan, fasli.
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Dan maimaita min wani aya, yawma yunfakhu.
يوم ينفخ في الصور
Yunfakhu, yunfakhu, khu khu.
خو.
Masha Allah, barakallahu fi.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Na'am.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wasu yirati, dan maimaita min.
وسيرت الجبال.
Wasu. Wasu, wasu, wasu.
وسو.
Aiwa.
ضم.
Yawa, damma.
وسوي.
Wasuyi.
Wasuyi.
Wasuyi, kinga.
وسير.
Wasuyi, wasuyi, wasuyi.
وسي.
Aiwa.
وسيرت.
Masha Allah.
وسيرت.
Masha Allah.
وسيرت الجبال فكانت
Ki kaurara, ki kaurara ra'un ɗin nan, ki dan bata kauri, ki kaurara ta ra'un din.
تفخيم.
Ra, ra, aiwa, mufakhama, tafkhim.
وسي.
Na'am.
وسي.
Na'am.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Karatun ki yayi kyau sosai.
Shikenan.
Alala mu tsaya iya nan. Allah ƙara miki ƙwarin gwiwa.
To sai wani satin.
Masha Allah, masha Allah. Na'am. Sai dai a wajen kalmar kalla sayalamun thumma kalla sayalamun da yawa. To, malama Du'a daga Saudiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Eh? Kalla malama du'a. Na'am.
ألم نجعل الأرض مهادا
Ki daure rawun, daure ta rawun ɗin nan, ki daure ta.
ألم نجعل الأرض مهادا
Alam naj'al al-arda arda.
ألم نجعل الأرض مهادا
Kai ki ce ara, kina dan bata wani dan kaɗan daga cikin wasali, ki daure ta sosai.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا
Masha Allah. Harfin qaf malama da harfin qaf muqalqal.
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.
Masha Allah. Ki kula da wajen ja'alna, ja'alna ɗin nan. Ja'al.
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Masha Allah, barakallahu fik.
فاطمة.
Masha Allah. Fatima, bismillah. Na'am. Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Subhanallah. Ina jin Malam Fatima wayarta ta katse kenan. Barakallahu fi, karatun ki yayi kyau sosai, kuma da fatan za a ƙara ƙwarin gwiwa da zage dantse wajen karatun Alƙur'ani. Sarahatan karatun ku Du'a da Fatima, karatun ku yana kyau kuma ku ƙara dagewa. Masha Allah, barakallahu fikum. A wajen alam naj'al al-arda mihada, arda ar rawun din kada ba ta wani juz'i na wasali, abu daure ta zai ar ar ar, kawai a kaurara ta ar da a daure ta, sannan sai a faɗi harafin da ke gabanta. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Wani lokacin idan mai karatu yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wasu malamai da suke karatu musamman a kaset haka misali ko na sallah, za ka ji wani lokacin ainihin kamar ba a ɗaure ta yadda ya kamata, sai irin sayalamun har irin a bata kamar a shafe ta a wuce ko kuma a bata dan wani juzu'i na wasali. Wannan zai bayu zuwa ga canza wasalinta. Saya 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 daga tsakiyar makogwaro za ka ji ta, ba za ka dare ta kan baki ba. Saya ta dawo saya saya lamu saya ta dawo cikin bakinka. Tana nan a mafitarta, ka ɗaure ka barta a cikin mafitarta ta a tsakiyar makogwaro, ka ɗaure ta saya saya, ka ɗaure ta anan. Kalla sayalamun
ثم كلا سيعلمون سيعلمون.
Aljinta ka ɗaure, amma in ka ɗan shafe ta haka ko ɗaga abin nan sai ka ji karatun ya canza yanda abin nan ba yanda yake ɗin ba. Na faɗa kuma a wajen waje alna ɗin nan a kula sosai. Waje alna naumakum subata, waje alna laila libasa, waje alna nahara ma'asha, wa anzalna min al-mu'sirati. Shi ma mu malama Fatima, to ki ci gaba daga inda kika abin nan. Bismillah.
A ina ne na rubuta?
Waja'alna sirajan wahaja. La, wa khalaqnakum azwaja. Na'am.
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا
Linukh linukh ki ji shi a cikin makogoron ki sama. Linukh.
لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wasuyiratil jibalu.
وسيرت الجبال
Kake ce siyirati su.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Masha Allah, barakallahu fikum afikuma. Allah ya muku albarka, Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Karatunku ya yi kyau sosai sosai. Wa suyiratil jibalu fa kanat saraba. Malama Fatima daga Najeriya, bismillah. To wata Fatima ce kenan, ɗazu na ji Fatima daga Najeriya. Na'am, bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Wannan alif alif ɗin da ke tsaya kansa, ki dan bashi jan alif ɗaya harka biyu kake abin nan. Wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Ki dan jashi kaɗan kaɗan, zaki dan jashi. Aha. Wa ja'alna nawmakum subata. Ci gaba daga
وجعلنا نومكم سباتا.
Yawwa.
وجعلنا الليل لباسا.
Yawwa.
وجعلنا النهار معاشا.
Sha ki dan ja ma'asha.
وجعلنا الليل
وجعلنا النهار معاشا.
وجعلنا النهار معاشا.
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 Yawwa.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
أبوابا.
أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
ما شاء الله. لا لا لا, nan muka tsaya.
Aya 20 muka karanta. Barakallahu fik.
To ga maman Khadija.
To na'am, bismillah, na'am. Malama Ummu Khadija, na'am. Bismillah. To ina jin ta katse. Wajen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wasuyiratil jibalu, wasuyiratil jibalu, a kula da su dole a damma a mata ishara bi shafataini damma, wato kai ishara da labbanka ko labbanki wajen karanta damma, du wasu wasu yi wasu yira. Sannan ita ya'un su yi gata tana da ƙarfi kuma za ta koma cikin tsakiyar harshe ne. Wasu yira, wasu yiratil jibal, wasu yiratil jibalu fakanat saraba. Malam Umar, Malam Umar Ibrahim daga Saudiya, bismillah Malam Umar.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun.
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Idan zaka tsaya akan kowanne, zaka tsaya da maddal iwad, zaka tsaya da alif ɗaya, mihada, autada.
مهادا وخلقناكم أزواجا
Na'am.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألف إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Malam Umar, barakallahu fik, kai ƙoƙari sosai sosai, Allah ya kara maka ƙoƙarin guya. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wajen kalmar wa jannatin alfafa, alfafa, ban mu ce alfafa, kan mu ce afwaja, afwaja, la, afwaja. Wa jannatin alfafa, wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli, fas, fas, daure sadun za a yi, ka a ce fasali. Inna yawmal fasli ka fas, a daure fasli kana miqata. Wannan yawma yunfakhu fi suri fatatuna, fatatuna afwaja, kan mu ce afwaja ko afwaja, ko mai ƙoƙarin shi ma nau'i, wani nau'i na idgami ya shigo, saboda fa'un da wawun wajen mafitarsa ɗaya, fa wa fa wa kan shafatain. La, na'am. Malam Yaqub, bismillah, na'am. Malam Yaqub daga Nigeria, bismillah. Malam Yaqub daga Nigeria, na'am. To ina jin kula yasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون.
Na'am, ci gaba.
عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعل
Wa khalaqnakum azwaja. To ina jin ta riga ta katse. Karatun ka yayi daɗi amma sai dai shabaka ko ce abin nan ya nan samu abin nan. Masha Allah, da fatan zaka dawo ka ci gaba insha Allah.
Ina magana akan abin da ya shafi wa jannatin alfafa inna yawma yunfakhu fi suri, yunfakhu, yunfakhu, khu khu, kha'un ce a kwarara ta kuma sannan a fito da ita daga mafitarta khu. Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, kan mu ce afawaja ko af, mi ƙoƙarin shigar da fa'un cikin wawun, af afwaja. Wa futihati sama, wa futihati sama'u fakanat abwaba, kan mu ce abawaba, fakanat abwaba, ab abwaba abwaba. Kar mu yi ƙoƙari mu bata wasali na fataha ko na dhamma ko na makamancin haka. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba, fakanat saraba, fakanat saraba. Wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Don muka koma baya cikin abin da muka karanta za mu ji nam. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات معصرات معصرات كأتي مؤصرات كو مؤ معصرات. فدي ضمة دين ta mimun sannan kuma wa ainun a ɗaure shi shi mana kula dai da waɗannan harfan wajen ɗauri sosai, a kula da shi sosai wajen ɗauri harafi, sannan kuma da yanayin yadda yake fita ɗin da kuma yanayin wasalinsa, cika wasalin nasa. Ina ga a nan za mu tattara ina mu ina mu mu tsaya a sai a darasi na gaba insha Allah. Idan Allah ya kai ranmu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Nake cewa da fatan Allah ya karɓi dukkan ibadunmu da ayyukanmu, Allah ya ba mu lada, Allah ya haɗa mu a gidan aljannarsa. Nake cewa salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Yan uwa masu kallon Africa TV3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.